Ana cikin hali na kunci a Najeriya. Hali na kunci ta ɓangarori da dama. Akwai rashin tsaro, wato insecurity. Wannan bil hakika fitina ce wacce take mai girma. Na biyu, akwai kunci na rayuwa na talauci da yunwa. Wannan ma jarrabawa ce mai girma a rayuwa, don da talauci da yunwa ya kai matakin da ana iya cin tafasa, wasu na cin dusa. Ruwan ɗan wake ana iya sai da shi, ana sayansa da kuɗi a sha. Ciyawa ana yankanta a dafa ta, in an samu ƙarago garinsa a hada a ci, in ba a samu ba a haƙura. Wallahi lazim, duk inda jarraba ta kai, wannan ta kai. In akwai laifi da muka yi wa Allah, Allah ya yafe mana. In akwai kasawa ta waɗanda suke da madafun iko, Allah ya gyara su. Allah Ta'ala ya ba su ikon ɗauke wannan mas'uliya da ke kansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ta kowane ɓangare, Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Duk wanda bai da abin da zai ci, Allah Ta'ala ya buɗa masa ta ƙofofinsa na halal. Muna roƙon Allah Ta'ala, wanda bai da abin da zai biya na magani, Allah ya bashi ikon biya. Wanda bai da wajen zama, Allah ya sauwaƙe masa inda zai zauna. Mai fama da kuɗin haya, Allah ya sauwaƙe masa. Mai fama da jinya, Allah ya bashi lafiya. Wanda ke neman kuɗin jinya, Allah ya bashi. Mai neman kuɗin makarantar 'ya'yansa, Allah ya bashi. Ya Allah, al'ummar mu a Najeriya, dukkan abin da ya fi ƙarfin mu ya takura rayuwa, Allah mun tuba, mun kaskantar da kai, Allah ka magance mana. Abin da muka fi ƙarfinsa ya da ya fi ƙarfin mu, Allah Ta'ala ka kawo mana ɗauki, ka ba mu ikon fin ƙarfinsa a karo na gaba. A dukkan rayuwa ta duniya, babu jarrabawa da Allah yake wa al'umma kamar jarrabawa na rashin tsaro da yunwa. Kuma babu ni'ima da Allah yake wa al'umma kamar al'ummar da take da tsaro kuma ta ƙoshi. Shi yasa ya zama constitutionally, bisa ga constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B ya bayyana mana karara responsibility na mai mulki a ko'ina yake, shine cewa the primary responsibility of government is the security and welfare of the people. Wato the purpose of government, constitution ma ce purpose ta samun gwamnati da ake yi a Najeriya a kowane mataki, ko karamar hukuma ko jiha ko ƙasa, manufar yin gwamnati constitutionally shine don tsaro da kuma walwalar jama'a. Gaba ɗaya manufar gwamnati shine wannan abubuwa guda biyu, su ne primary responsibility na gwamnati. Security, aminci. Na biyu, welfare, kowa ya zama ya fi ƙarfin mai zai ci. Waɗannan su ne asalin purpose na samar da gwamnati. To muna roƙon Allah Ta'ala, wannan purpose na samar da gwamnatin, Allah Ta'ala ka sa mu 'yan Najeriya mu amfana da shi, tun daga ƙaramar hukuma zuwa ƙasa zuwa jiha da makamantansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Kuma ƙur'ani ya bayyana mana duk inda Allah zai wata jama'a ni'ima, mafi ni'imar da yake mata yake kuma goranta mata shine idan ya bata tsaro kuma ya wadata ta da abinci. Shi yasa da Allah ya ja hankalin sahabbai ya ce ku bauta mini, sai tuna musu ni'imar da ya musu na security da welfare. Shi yasa Suratul Quraish, Allah Ta'ala a aya ta 3 da ta 4 ya ce falyabudu rabba hadhal bait, sai ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai su bauta wa mahalicin wannan ɗaki na Ka'aba. Wannan wanda za su bautawa shine wanda ya ƙosar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Kaga waɗannan su ne guda biyu: ya amintar da, ya ƙosar da su daga yunwa, ya kuma amintar da su daga tsoro. Shi ƙur'ani a nan ya ma gabatar da welfare ɗin ne akan security gaba ɗayansa. Me dalili? Saboda idan babu welfare, ba a ƙoshi ba, mai ƙaramin imani yana iya tara hanya ma ya fashi da makami. Saboda rashin ƙoshi yana sa masu ƙarancin imani da rashin bin doka su koma zuwa ga sabon Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, waɗannan matsaloli da duk wata matsala ta dame mu a Najeriya, Allah ya magance mana. Waɗanda suke da alhaki a hannunsu, Allah Ta'ala ya tirsasa su akan waɗannan ababe guda biyu don a cimma nasara. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu.